Bismillahir Rahmanir Rahim. Aka sake ta salamu alaikum, shi ma dai shiru, sai ya ji alamun an shigo falo. Jiki na rawa ya janyo rigar Sadiya ya mika mata ya ce, ki yi sauri ki saka kayan ki wuce. Yaya ta ce ta zo, kar ki yi motsin da zai sa ta san da ke, amma kan ki fita ki bari in je in janye hankalinta. Sadiya babu bakin magana domin banda rawar da jikinta ke yi, hatta zuciyarta rawa take, kafafuwanta ma suna neman kin ɗaukar ta. Ya buɗe banɗakin ya fito da alamun rashin gaskiya a fuskarsa ya shiga falon. Au, yaya Mariya, ashe ke ce? I wallahi ni ce, kuma sai sallama nake yi amma shiru, ina mutan gidan ne? Ya dan so ya har yanzu jikinsa bai bar rawa ba ya ce sun tafi gidansa ana bikin kaninta. Aho, to ko da na ji nake ta sallama babu alamun da mutum a gidan. Ini ma ina ban ɗakin ne shi yasa ban amsa ba. Kuna lafiya? Lafiya kalau muke, bari ni ma ka gani in kama ruwa in zo in wuce gida, dama daga asibiti nake. Aiko ya kalle ta da sauri ya kama inda inda in bari in wanke miki ban ɗakin yayi datti. A'a bashi, ba wani daɗewa zan yi ba, ruwa zan kama in wuce, kar ka zaunar da ni. Bata jira cewarsa ba ta fice tsakar gida ta ɗauki buta, shi kuma ya mutu a tsaye, duk 'yan jijiyoyin jikinsa sun sage, babu wani karsashi gare shi. Ta yi turus sanda ta buɗe ban ɗakin, yarinya ta gani a tsugunne sai kuka take. Da tsoro ta ja baya ta ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a tunaninta ko gamo ta yi, sai kuma nutsuwa ta same ta ta buɗe idonta ta kalli yarinya, hannunta ta shiga tafa, yau me zan gani Isu, me kake yi da yar cikin ka a cikin gidanka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau na ga abin da yafi ƙarfi na. Shi ko daga sanda ta fara daga sautin ta daga sannan wata gudawa ta fara daga a wandonsa. Ta damƙo hannun Sadiya ta shiga falon sannan ta wulla ta jikinsa ta hau zara idanu, tabbas bata san halin kanin ta haka yake ba. Ta yi mamaki sosai har sai da hawaye suka fara zubowa daga idanuwan. Har sai da hawaye ya fara zubowa daga idanuwanta ta watsa masa mungun gallo ta ce tabbas duniya ta gama lalata, tabbas ba za a rabu da hargitsi yadda ba mu yi zaton sa ba. A ce mutumin da ke da yara mata har shine ke lalubo 'ya'yan wasu ya taɓa. To ka kwana da sanin kai ma taka ta kusa ta same ka, tunda har ka taɓa 'yar wani to kuwa kai ma sai an taɓa naka. Ni ce shaida, ko da wani abu zai faru zan fito in sanar cewa haka yake. Ka je ka yi abin da kaga ya dace, amma akwai ranar kuka, ranar nadama, kar kuma ka iske ni da mungun labari. Ta waiwaya ta finciko Sadiya wadda ta makure gefe ɗaya ta falla mata mari ta ce ku je maza na yaudarar ku kuna ɓata rayuwarku, kullum mu kenan iyaye cikin fargaba duk saboda rayuwarku ta yi kyau, amma mugayen maza suna yaudarar ku kuna nan ne musu. Tabbas sai mun fito mun yaƙi da wannan, muna zaune muna kwance rayuwarmu da ta yaranmu bata tsira ba. Wannan labarin zai zo muku da wani sabon salo domin mu hankalta ta yadda ake bin yaranmu ana ɓata su, wasu ma har su bar gaban iyayensu. A kula ba sai a gaba rayuwar auren ta yi zafi a kasa gane me ya haddasa hakan, wasu kuma fyaɗe ake musu ba ma yaran ba har da mu iyayen. A wannan lokacin ba mu tsira ba. Duk ku biyo ni cikin sabon novel ɗina da zai sake zuwar muku da sabon salo mai suna Me Suke Kallo Fyaɗe. Ya haɗa hannayensa da tsantsar nadama a tare da shi ce Allah ka yafe min, na tuba, kar ka jarabce ni da abin da yayi ta faɗa. Ta katse shi cikin ban haushi ta sake cewa ai ba ni na faɗa wa, faɗar Annabi ce, ni na yi wa na wata nasarwa ne tunda na sani, don haka ya rage naka, ke kuma shige mu je in kai ki har gaban babarki in sanar mata da halin da kike ciki, idan kuma da saninta sai in ji labari. Duka suka ƙara shiga hankalinsu don a wannan lokacin Sadiya su man zaune ta yi. Isuhu ya ce ki yi wa Allah ki rufa mana asiri, wallahi ba zan kuma ba, na tuba, kar ki sa duniya ta zage ni. A so kake in ɓoye abin in cuci uwarta? To idan mai ƙoƙarin gyarawa ce kuma ka cutar mata da ɗiyafa, ai wallahi ko za su hukunta ka sai na kai ka ta gaban uwarta. Ka jira san mace daga gare ni, ka san ni ka san halina, bana ɗaukar zalunci ko akan wane ne. Ta kuma hankaɗa Sa'adiya soro don takaici, ta ma rasa me ke damunta. Tabbas maza suna mana zalunci mafi muni, dole mata mu fito mu yi yaƙi da wannan bala'i da ya tunkaro duniyar mu da ɗiyoyinmu. Ba ma mu ba, ba ga su ba, kuma hukuma ta ki ɗaukar matakin da zai daƙile abin da ake mana, to kuwa mu ya kamata mu dinga bin hanyoyi waɗanda za su daƙushe cutar da mu da maza suke, ko kuma mu fara ɗaukar mataki da kanmu tukunna ko za su ƙyale mu. Dole yare Isuhu ta sama wa kanta nutsuwa lokacin da suka shiga gidan Sadiya, domin yanayin da ta tarar da mama a ciki bai kamata ta faɗa mata wannan bakin zaluncin da 'yarta ta kwaɗa ciki ba. Sai ta gaishe ta da jiki ta sanar mata ita yayar Isuhu ce, za ta dinga zagayowa suna gaisawa. Ta ƙara da cewa ta hana Sadiya zuwa gidan saboda wasu dalilai. Mama ta yi fama kan ta gaya mata ko meye, amma ta ki saboda gaya mata ta san wata larurar ce, gara ta ba ta ƙyale ta bayan wadda ta tarar da ita a ciki.
Ta ce, "Kawai dai zan dinga leƙowa, ki lura da ita, ki ƙara saka mata ido sosai. Akwai abin da na hango kuma ina dab da gyara shi kafin ki ji ko meye daga bakina." Aminin Lahi yana gefe a zaune duk yana sauraron abin da take cewa, bai ce komai ba sai da ta ƙarasa zancen ta ya kuma rasa inda ta dosa. Ita kanta mama shiru ta yi tana nazarin me ya faru da har yayin Isuhu ta zo gidan da wannan batu. To rashin faɗar ya sa su cikin duhu. Sai mama ta saka hannu biyu ta janyo kafarta ta dama domin samun sauƙin takurar da ta yi. Ta kalli yayar Isuhu ta ce, "To ni dai abu ɗaya zaki yi min wanda zai sa in san ko me ya faru, shine ki sanar min da abin da Sadiya ta yi, ko zan fi jin daɗi." Aminu Lahi ya kalli Sadiya wadda ta takure guri ɗaya, idanuwanta yayi zuru-zuru, ya ce, "Sadiya, kamar ina ganin alamar rashin gaskiya a tare da ke, me kika yi da har aka kawo ki gida tare da umarnin a hana ki zuwa gidan?" Bata ce komai ba, ita dai addu'ar ta kar a tona mata asiri. Mama ta kare mata kallo tsaf, amma har sannan ta kasa fahimtar ko me ta ce. "Kin ce ke yare Isuhu ce, ni kuma Isuhu ya yi min alheri wanda ba ni da bakin gode masa. To ban san ƙarshen alakar tamu ta haka za ta zo ba, amma duk da haka an yi min halacci. Ki ba su haƙuri idan Sadiya ta bata musu ba da yawuna ba. Zan hana ta zuwa in Allah ya amince, duk da ko ban hana ta ba kin ga mun tashi za mu yi daga unguwar yau ɗin nan ko mun dare." Yayar Isuhu ta sa hannu ta dafa goshi, bata so suka yi wa zancen wata fassara ba. To amma ko waye fiye da haka daman za ta biyo baya, don su ɗin ma ta same su ba masu zafafawa ba, talauci duk ya cinye ɗan karsasun da suke da shi. Ta kalli mama ta ce, "Ki yi haƙuri da jin abin da zai fito daga bakina. Na so ki bar zancen har zuwa lokacin da zan ɗauki mataki, to kin matsa da son jin me ya faru, kuma kowane bawa da ƙaddararsa, don haka jin ko meye daga bakina ba shi yake nufin tarwatsewar komi ba. Nutsuwa ita ya kamata ki samu." Daga mama har Aminu Lahi sun ɗan firgita da jin kalmar bakinta, amma dole haka suka matse domin jin me aka me ke wakana. Tiryan tiryar yayin Isuhu ta musu bayanin abin da ta sani. Daga ƙarshe ta ce, "Ba da masaniyar wani abu ya shiga tsakaninsu ko bai shiga ba, sanin wannan ya rage nasu. Sannan na sha alwashin sai na kawo ƙarshen zaluncinsa, duk da yana ɗan uwana akwai shirin da na yi masa, don haka ku ɗauki duk abin da ya zo muku a matsayin rubutacce ne." Mama ta daɗe cikin damuwa da tashin hankali kala-kala, amma fa yau jin da ta yi Sadiya tana fakewa da wani abu ne suna cimma wata manufa ita da Isu, sai ta ɗora hannu aka ta rinka juya kanta, ta kasa cewa komai. Ji take yi idan ta yi kuka ta tozarta a idan duniya. Ji take yi ita fa ƙarshen ta ya gama zuwa. Ta ɓangaren Aminin Lahi kuwa sandarewa yi a zaune, bakin ciki na cin zuciyarsa, ya janyo wata katuwar muciya da ke ajiye a gefe ya dinga narka mata, haka ta dinga ihu har sai da su Adamu suka shigo ceto. Bai ƙyale ta ba sai da ya gaji dan kansa. Ita ko yayar Isuhu ta miƙe ta kalli Sadiya ta ce, "Gara da ya nuna miki ikon da suke da shi akan ki. Zan tafi amma zan dawo, domin ba an kyada zancen kenan ba. Yadda ya yi aman sasai ya lashi." Har ta juya su Baba Umma suka ce, "Baiwar Allah, lafiya kika zo gida kika sa aka dake ta?" Ta kalle su ta ce, "Haka rayuwar take, dole kuma ta shafi kowa. Ku shiga domin mu haɗu mu gyara komi, ko da 'ya'yanku ba su shiga halin da take ciki ba. Sai dai ku sani duk wanda ya ɗarawa wani to fa kansa ya yi wa dariya. Duniyar faɗi ne da ita, kuma kowace ƙadara tana zuwa ne daki daki ga mutumin da aka shiryawa." Ta kalli Aminin Lahi ta ce, "Ka kwatanta mai inda za ka koma, ina nan zuwa." Ya ce, "Shikenan, mun gode." Mama ta dago ta kalli su Adamu ta ce, "Kun ji, kun ji abin da ya faru, amma babu tabbacin wani abu ya shiga tsakaninsu." Da tarin takaici babu Umma ta taɓa bakinta ta ce, "Ai fa mu dai sai shiryawar Ubangiji. Yara sun zama abin da suka zama, rashin gata da rashin tsayuwar namiji a gida ya tarwatsa mana komai." Ta kara da cewa, "Ni fa jiya da kyar aka kawo Saudatu gidan nan, ta je wasu mazan sun dura mata ƙwaya, amma dan zalunci har baban sai yake tashin hankalin ni na bar su suka lalace. Na ce ai sai ya dubi sauran yaran nasa, idan su ma gyararru ne to ya tsira." Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Yau wani irin bacci dukkaninsu suka yi mai cike da wasu irin mafarkai barkatai. Sun yi baccin da basu taɓa yi ba cikin amincin Allah. Gashi gari ya waye da su cikin gidan Alhaji ya aura masa muddin rai. Yanzu damuwar ɗaya ce gurin Aminu Lahi, domin Alhaji ya riga ya wanke masa da wani kyawawan albashir cewa zai zuba masa kaya na maƙudan kuɗaɗe ya dinga siyarwa. Idan shekara ta yi za su yi lissafi a gami aka samu. Za a kasa kuɗin uku, a ɗaukar wa shago ɗaya shi Alhaji ya ɗau ɗaya, ɗayan kuma sai shi Aminu Lahi ya ɗauka. Sun yi matuƙar farin ciki shi da mama, har sai da ta aika ya kirawo mata Alhaji ta yi masa godiya saboda ita ba za ta iya zuwa ba. Burin sai yanzu lafiyar kafar mama da kuma burin samuwar miji ga Sadiya ta yi aure, don yanzu shi kansa Sadiya tsoro take bashi. Duk da nisan da suka yi tsakaninsu da gidan Iso, hakan bai hana ta tarin zuwa ba. Bayan shekara 2 ci gaba ya bayyana, dan a yanzu mama ta samu ci gaba ta ɓangaren kafarta, har kuma ana saka ran za a yi mata aiki a wani asibiti inda akwai ƙwarewa a tare da su. Sai dai hoton ya bayyana.
Wanda likita ya sa aka yi mata na kafa, babu tabbacin samuwar kafar tata saboda naman gurin ya riga ya zagonye saboda rashin kulawar da ya samu. Shi yasa ma aka yi a rubuce idan kafar ta lalace to fa za a yanke ta, musamman da ya zamto ciwon ya riga ya cinye naman kafar ta ciki. Ta ɓangaren kasuwa ko Aminin Lahi sai dai ya ce alhamdulillahi, domin a bayyane yake idan aka duba shagon da yake sana'arsa a yau aka kuma waiwaya shekaru 2 da suka wuce, za a san an samu ci gaba. Yana taka tsantsan da dukiyar da ba tasa ba, bai ɗauki halin banza ba na wasu samarin kan cewa lallai sai ya yi wadaka irin ta ƙarya. Dama an saba rayuwar cikin godiyar Allah, to haka aka ci gaba da lallaɓawa. Sai sauyi da aka samu wanda zai sa mutum ya san kwandala tana shiga tana fita, shi yasa kwata-kwata a yanzu ba sa rasa abin da za su ci. A cikin wannan shekarun Aminin Lahi nutsuwa ta ƙara samunsa, domin kuma shi mai nutsuwar ne, shi yasa da girman ya ƙara sauka sai ya zama kamar wani babban mutum dan mai ilimi bai ratsa shi ba. Amma duk da haka idan yana wasu abubuwan sai mutum ya zaci wani gagarumin mai ilimi ne shi. Ganin hakan da ya yi kuma yana buƙatar shi ma a dama da shi a fagen masu aiki da ilimi, kai sai ya faɗa makarantar Islamiyya ta dare. Shi ko boko tuni ya ce ya bar wa yara masu rabo sai, domin shi yanzu babu komi a gabansa sai yadda zai gina masa rayuwa shi da ƙannensa. Ga kuma maman da ta takura masa kan cewa ya rage wa kansa damuwa domin shi ma ya samu ya gina rayuwarsa. Ta kuma matsa kan cewa lalle ya nemo matar da zai aura. Idan ta faɗa haka yakan yi murmushi ya ce, "Mama, ni akwai wata rayuwa da nake buri sama da in sake farin ciki? Ni fa a yanzu buri na ba zai wuce in ga kin miƙe da ƙafafuwanki ba." Sai ta yi yar siririyar dariya ta ce, "Ho ho ho, Aminin Lahi. Ani yanzu bani da sauran burin da ya wuce in ga ka gina taka rayuwar. Kafata kuma kar ka matsa da yawa, na riga na san Allah ya riga ya gama yin ikonsa a kaina yau shekara nawa. Kaga kenan na ma riga na saba, duk da ba a sabo da wahala kuma ba a fidda rai da samuwar ni'ima. To amma a daina damuwa da cewar lallai sai an samu yadda ake so, babu tilas ga lamarin Ubangiji. Yadda yi shine mai kyau, don haka dole ka samo matar aure. Ina son ganin wannan lokacin. Ga Sadiya ita ma babu miji, kaga kar abin yayi min yawa. Gashi ina zargin har yanzu bata sauya hali ba, duk da cikin kaso 10 babu 8 na matsalolin da na yi tunanin sun jefa ta cikin wannan rayuwa." Ta ɗan goge hawaye ta ce, ko zan ga wannan lokacin ko kuma sai dai a gane mini. Amma dai to Allah ya sa mu dace, lamarin yana bani tsoro, wannan kafa Allah ya sa ba ajali na bace. Haba mama, ki daina kar yar min da gwiwa, duk sanda kika ce haka nakan ji duk wani fata na ya ragu. In dai matar aure ce zan nemo, amma ki daina sawa ina tafa cikin fargaba. Insha Allah za a yi aikin lafiya, cuta ba mutuwa bace. Haka ne, Allah ya zaba maka mace ta gari ya baka ikon ci gaba da riƙon ƴan uwanka. Sai roƙo na kamar kullum, ka daure ka leƙa babanku ka ga wani hali yake ciki, ko me yayi muku shine dai uba. Dole ku za ku yi haƙuri. Sa'adiya ce ta yi sallama ta shigo ta ce, me na ji kina cewa wai babanmu? Ai ni na kan leƙa shi har yanzu, kuma idan na je gidan Baba Umma da Adamu sukan ce su kansu rabansu da shi tun ranar da muka tashi. Sai wani zuwa da ya yi musu ya haɗu da su ɗan Liti lokacin sun sha kayan mayansu suka haɗu suka niƙa masa duka, to fa tun daga lokacin bai sake dawowa ba. Ta ce, uhum, ka ji ba dole akwai abin da ya same shi, Allah ya sa lafiya. Ku dai ko me ya yi muku na roƙe ku ku yafe masa, ni ma tunan na haƙura, ita kanta rayuwar guda nawa take. Aminin Lahi yayi kwafa bai sake cewa komai ba sai kallon Sadiya da ya ce, daga ina kike? Sai ta kama inda inda ta rasa abinci. Ya ce, to wannan shine na ƙarshe, kar in sake shigowa gidan in tarar baki nan. Kuma cikin masu zuwa gurin ki ki fitar da miji, in ba haka ba wallahi ni da ke ne. Ya ce, mama ina Safiya kuma? Ta ce sun tafi Islamiyya amma sun kusa dawowa. Ya sake cewa tam ita Sadiya kenan tafi ƙarfin zuwa, Allah ya shirye ki. Daɗi ne ya yi mikewa, Allah ya rufe asiri ya miƙe ya shiga cikin ɗakinsa. Tunda ya shiga ya goya hannu a baya ya shiga zagaye ɗakin. To wai ma ni yanzu wa zan ce ina so har in aure ta? Ya tambayi kansa tare da dafa goshi. Lokaci ɗaya idanuwan sai hasko masa wannan budurwar ta shekarun baya da ta taimaka masa da ruwan wanke kwata. Sai kuma yi tsaki ya ce, to idan kuma ba ta so na fa ko kuma an yi mata aure? Sai ya ɗan yi tsaki ya ce, kai mama ita ma wallahi ta bari kawai zuwa gaba, ni yanzu aure baya gabana. Amma na ɗan leka an gani idan bata yi aure ba yarinyar, in kuma ta yi aure sai in laluba wata. To ma ni yanzu waye zai bani auren yarsa? An san halin babana ko ina yake ma yanzu oho shi ya sani. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirin mu.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ki mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin nufa to tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.